Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na 'yan mazan jiya. Shirin da kan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo, wani lokaci mu bibiyi tarihi ba don komai ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya. To da gani dai babu tambaya, ina cikin garin Sokoto kuma ina tare da babana, Baba Muhammadu Kalhu, wanda ya shafe tsawon shekaru yana baku tarihin Shago, Shagon Ɗan Anaci. To, kasancewar mutane baba sun yi ta kira na, ka daɗe baka yi hira da baba ba, ka daɗe baka yi hira da baba, amma ni akwai ansar da nika basu. Na ce to in dai ba ƙarya kuka son mu fara yi muku ba, duk wani abu da aka ya kamata mu taɓa mun taɓa. In dai ba ƙarya suka son mu koma muna zaunawa muna zubawa ba. To kuma kaga in an ka koma haka nan lamari ya lalace.
Gaskiya aka faɗi.
Gaskiya aka faɗi, ban dai hana in wani abu ne wanda ba mu taɓo ba wani ya jiya ya yi tambaya sai mu taho mu bashi ansa.
Bashi ansa ba cikakka.
To ko yau ba lokaci za mu ɓata ba, ba mu ɓata lokaci ko yau. Na dai zo in kawo maka wani sako daga Alhaji Muhammadu Baffare, ya ce ga ₦5,000 ya baka kyauta ka sa kati. Kwana biyu bai ji ka ba. Sannan amin ya rabbi. To amma dai shi na ga ɗan Adamawa ne da jin Baffare ko?
Baffare mutumin Adamawa.
Sai ka buɗe bakin kai wanga.
Baffare mutumin Adamawa na.
Mutumin Adamawa ne ko? To amma dai Adamawa ba su da yan dambe dai gaskiya dai ce.
Masoyan su dai na.
Eh, masoyan Shago dai ne kawai, amma dai ba su da wani ɗan dambe da abin nan.
Wanda ya shahara.
To akwai wasu ƙalubale maganganu guda huɗu zuwa biyar zuwa shidda baba. Guda uku zan yi su da kaina. Mutane da baba na ba da tarihin Shago sai su ga kamar kirkira ta yayi. To ka san wanda Allah kawai faɗa an ka ce ba shi faɗa. Yawa mai yi ba shi faɗi. Wallahi baba, ko sati da ya wuce zuwa yau ka samu shaida ta kusan mutum biyat ga labaran da ka basuwa. Wasun su tsahi ne ma sun girme ka, musamman damben Nijar. Wallahi akwai wani dattijo wanda ya daɗe yana nema na ga waya. Baba bai same ni ba. Ya sake nemo ɗan ɗane ya ce duk yadda za a yi a samu lambar waya ta shi magana da ni. An ka ɗauki lambar waya ta. An ka kira ni da lambar Nijar. Dattijon nan shina magana murya ta yana rawa. Ya ka faɗa min dattijon nan duk abin da ya faɗi wallahi gaskiya ta. Babu ƙarya cikin lamarin nan, duk garuruwan nan da kace kun bi wallahi lokacin nan duk an yi dambe kuma gaba ne an kai. Duk waɗannan su Hamma Bankuku suwa suwa duk da ka ba da labari. To amma akwai wasu ƙalubale guda uku. Na je wa maku. Na yi hira da wani ɗan dambe da aka ce ma Bello wa maku, tsohon ɗan dambe ne. Ya ce kakansu ya gagari Shago. To, in sunan ɗan dambe na? Kwantar. Ya ce Kwantar Ruga Giwa sun kai gum da Shago, Shago ya kasa komi da shi. Ka ta damben Ruga Giwa?
Wallahi da ni an kai shi.
Da kai an kai dambe?
Wallahi ƙarya na don Allah san bai kashi Shago ba.
Shi Kuntar.
Kwantar. Kuma wallahi Shago ya kasai.
Shago ya kashi Kuntar.
Wallahi don ya gurhwana.
Tau.
Kwacce haka nan. In akwai wani wanda da shekara 65 ko 70 shi taho gani.
Tau.
Wallahi ina kai shi inda ma gwiwar Kwantar ta kai ƙasa kusa ga ɗoruwa. Don kusa ga ɗoruwa gidan su Mamman ɗan yaro an kai damben nan.
Ina jin daɗi baba saboda kana faɗin abu da hujja. Nan cikin Ruga Giwa nan ya buge Kuntar, Kuntar ya faɗi.
Wallahi ku. Gurhwane gwiwa ta gurhwane.
Tau.
Ya ɗaga hannu sai ɗan ana ce Umaru kakka da gawa ba taka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace mai kashe idin gawa da ba tashi ba.
Da ba taka ba.
Saboda in ya sake bugun Kuntar.
Wallahi shi na ta yate.
Kuntar na ta hiya lahira. Yan wannan yan damben wannan yanki su Sarki Bahago akwai wanda sun ka zo damben?
To lokacin nan ko akwai su ban iya gane tunda ni dai da an haƙa damben nan ina komawa bisa mota in amma duk wanda za a dambe da shi sai na bincike ni shi awa ne.
Wanga shi awa dun ka
shi awa sai na to wurin na ce na rabance wancan shi awa da dambe da shi.
Ta.
Ce ko kuma Bello wurin mota ka in koma wurin mota in zama na.
Sai ka yi zaman ka sama mota. Shi kuma ɗan Moyi da ni hira da shi ya kawo wani labari. Ya ce Lofa akwai wani ɗan dambe da aka ce ma Ɗan Baja.
Ɗan Baja Lofa.
Eh, Ɗan Baja Lofa. Haka yadda ka faɗi haka ya faɗi suna ne. Ɗan Baja Lofa.
Eh, Ɗan Baja Lofa.
To wai Ɗan Bajan Lofa, wai Ɗan Baja ya kashi Shago amma wai mutane ba su gani ba.
Ɗan Bajan Lofa.
Shin da gaske damben nan da Ɗan Baja da Shago an yi shi ko?
Wallahi ba gaskiya na ba. Ka gane?
Eh.
In ka zo Lofa.
Cikin garin Lofa an kai ko Lamba Tureta ina an kai damben?
A'a, kwantar da hankalin ka, ka sauri.
Na bari.
Da dambe ya kai ko a daji an ka dawo.
Ta.
In ka zo hanyar Lofa akwai hanya wadda ta yi dalijin inda wani iccen ɗorawa ƙato.
To.
Nan an ka aza damben nan, nan an ka buge ɗan Lofa.
Ɗan Baja na Lofa.
Ɗan Baja na Lofa nan ya gurfana ƙasa. Kuma rairan ya faɗi.
To.
Ɗorawa na nan ƙatanya bakin hanya nan an kai damben nan ga hanyar da ka ɗauka ta shiga dalijan.
To, da damben ya ɓaci sai an ka ɗauke shi da cikin gari an ka ce a koma hanyar daji.
Awo.
Don a yi ta can ta ƙare.
Lokacin nan abin da aka sa rai Shago na iya kashe shi.
To.
Shi bugai shi mutu, kaga jidali zai tashi. Sai an ka ce a koma bayan gari. Sai an ka dawo hanyar nan ta Lofa, ga hanya wadda ta yi abin ga in dalijan. Don dalijan ɗin nan hillani na. Ko shi ɗan wangar kaji ana Ɗan Baja bahillace na.
Ɗan Baja. Bahillace ne.
Bahillace na.
Ah, to, duk su ne su Mucedi.
In shi bai sani ba, shi da ya ba da tarihin can an kai Shago, Ɗan Baja bahillace na, sannan Ɗan Baja dogo na garsaki. Amma hannu ne guda bai yi da tsawon guda ba.
Tau.
Don ni sai da ni tsani dibe da kyau da kyau.
Shi Ɗan Baja na Lofa.
Baja.
To ku da an ka taka damben kun saran cewa zai iya buge Shago?
Kai ina.
Duk kirarawa da aka wa Ɗan Baja ƙaryar Shago ta ƙare ya da birci.
Wallahi ni bari in faɗa ma, ban taɓa ganin ɗan damben da hankali na taɓa tashi ga shi ba game da Shago sai na Doso.
Wannan na Doso ka faɗa mini wallahi, ka faɗa min ko Ka hirgita baba.
Shi kan na hirgita. Saran wallahi Shago na hita ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni sheko da gudu ne iska ɗan ana ce mai a harka ce Bello koma wurin motarka. Ina wurin mota sai Umaru ɗanai. Shi ɗan ana ce sai ce min Bello ce ana kiran ka ni to ce ka ɗauko gwangwanin nan. Ya ɗauko gwangwanin nan. Ya buɗe ya ɗauki don Shago zobba biyu gare. Ya sa gudan nan. Ya ce to har ka ga ƙoƙarin ta tun da ka gaza a dambe har da zobe biyu ga yau.
Har da zobe biyu.
Wallahi nan sai da ya kora shi gaban sarkin Doso Zarmakwai, Allah shiga ta musulmi ya rasu ko shi.
Amin.
Nan ya buge ƙaton nan. Allah ya san da ya shigo fage tsuntsaye ka tashi da guguwa nan na hankali na tashi don ban taɓa ganin haka nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ganin babbaƙun tsuntsaye da guguwa ta mirɗe ta tafi sama. Ba ka ganin iyakar zuwanta. To kaga nace to kila wanga shi na da aka wuɗe da doguwa shi ka dambe kila shi ma da doguwa shi ka dambe.
Shi kila shi ma da dogo ya kaɗan gagarawa baba. Baba shi bancin wannan Ɗan Baja na Lofa. Akwai wani ɗan dambe nan wajen yankin Sabon Birni wanda mutanen garinsu sun ka kira ni. To sun ce ko Mulle aka ce mai?
Na Malle.
Na Mulle yake?
Na Malle.
Ba Mulle ba?
Mulle na Malle, Mulle na Mulle shiki.
Na Mulle shike.
Yaren su na sun ka sami haka na amma na Malle shiki.
Taw. Sun kara da Shago na Mulle?
Sun kara ko mai lalle an kai damben nan.
Mai lalle wagga ta hanyar Sabon Birni.
Tasu.
Taw.
Mai lalle an kai tasu. Amma shi na Mulle da an ka bugai bai tsaya ba.
Taw, bai faɗi ba.
Bai ai sai ka yi.
Shi kawai da gudu.
Wallahi shi ka yi.
Taw. To ku
A jawo shi ya kiya. Saboda sadda an ka buga wallahi duk inda jiki ne shike zuwa karyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai Shago ya daɗe shi na mutane sababi.
Al'amin bari in faɗa ma gaskiya. Wallahi magana Ɗan Anace na da yayi kiɗin ne ce duk wanda bai ga damben Shago ba na da sauran kallo. Amma mutum guda na yawa a rashin nan amma wallahi ya shahi jama'a.
Maganan nan da ya yi ma Isa ɗan Makaho.
Wallahi.
Misa kace ta shahi jama'a baba?
To yanzu kaga damben Shago?
Ban kalle ba.
To in an ka faɗa ma hira ta sai kaga kamar shiri.
Inna lillahi wa inna, wato baba ina da sauran kallo. Allah ka haɗa ni da kaset ɗin damben Shago ko da dai in ga ko da takin dambe ne na dai.
Wallahi bari in faɗa ma Shago ba hankalinka bai tashi da shi sai ya shiga wani. Na riƙe da Allah kowa an mahaluki Shago haka babu mai buɗe hannuwa ne shi haɗu da na Shago. Wallahi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ƙara buɗe ya shiga. Kuma kaga jiki ne babu komai ga jiki ne duniya yan ba wandon nan na dalke ba.
Ai
Ka san kun taɓa tuwa da wani hoto nan kun ce mini To zamanin da su Tulku sun kai dambe babu wando mai roba.
Umaru Tulku ne. Babu wando mai roba.
Ana kawo min ƙato da wando mai roba a ce min Umaru Tulku na ba ne da don Umaru Tulku dar'a takwas suka yi gajeren wando da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Turmin dalke wallahi taggo da taggo zaure shi kai da wando da shi. Don galibi duk wandon nan suka ƙetare shanu na wanda a daidai irin haka.
Na gane daidai nan ga gwiwa.
To ana kawo wannan mai wandon roba a ce
Umaru Tulku ne gaskiya akwai. Ai wani mutum ya ce ai da yabban nan ai kai ka san ka ce yana kan ba. To wallahi ashe ya tsallaka. Malabil ko wani Madakali.
Madakali.
Madakali can ya koma shi na yankan shanu shi Umaru Tulku.
Haka da shi na yi garin nan.
Nan Madakali.
Shi na da gona wurin nan. Don sadda nisan shi kan bar shi na da gona Femi da Kandi wani hawa na nan kamin a shigo Malabin in an bar shago na Kandi.
To. Wai shago na ashe kan hanyar Malabil take?
In ka tashi daga Kawoji, ka ƙetare gada, ka zo Kawoji, daga Kawoji sai Maji, daga Maji sai bakin ruwa. Ga hanyar da ta yi tsame, ga wadda ta yi Shagwana. Shagwana ita za ka je, ka je Femi inda wata gada inda adda ayaba. Sai ka yi hawan Kandi ka shiga Malabin.
To ita Madakali wajen ina take?
Madakali ita ko tana nan arewa ga Malabin.
Arewa ga Malabin take ita Ita
Arewa ga Malabin. Bisa ga hanyar nan ta Kandi ɗin.
Ta.
Bisa ga hanyar da ka yi Shagwana.
Tau. To masu kallon mu kun ji ma in ashe da gaske can ya koma. Wallahi wasu wani ne ya kira ni ya ce ya san shi. Kuma ka san dalilin kira na ma akan wannan cewa ya wallahi ya gani da ido ne ya ga wannan Adabalin da kace ya yi mai da nan daga bai.
Abu dabali.
Shi da ido ne ya gane su. To amma fa jikokin Jan Nasuru sun kira baba. Wai su ma abin da suka faɗi babansu ya kashi Shago dai ba a dai sun haɗi ne menene Jan Nasuru ya kashi Shago. Na tambaye su ina amma dai ba su faɗa min ba.
Wallahi bai kashe
To amma ni sani na ga tarihin da ni samu ko bancin gare ka. Shago ya kashe shi Sakkwato kuma ya kashe shi Jibiya.
To bayan kashin da ya mai Jibiya, na Sokoto da ya mai. Tsakanina da Allah da ya kashe Jan Nasuru cikin garin Sokoto sai da mun kai sati 2 duk wanda a garin gaba babu wanda aka samu ruwa gare wallahi.
Babu ruwa.
Wallahi babu ruwa ga kowane honho. Kowa duk tsohon da ada shekara 60 ko 70 ka tambaye shi ka jiya. Hilin ya ake je kashe Jan Nasuru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi baba Kalhu ya faɗa min magana gabari. Sai da kowane honho na ruwa sai da ya ɗauke Sakkwato.
Wallahi.
To baba da ina kuka ɗiba ruwa da?
Sai aka to buza nan gangare ko a yi gulbi. An yi zuwa wallahi gulbi da doron a ɗauko ruwa. Ko a je rijiyar Shehu.
Inna lillahi.
An ka dawo kwakwaran ɗin ga ta hilin suka. Nan inda aka damben ga. Ai akwai rijiyar 'yan wanki wurin.
Akwai.
An dawo nan wallahi kana iske mutum kila ya 300 kewaye da ita. Honho gaba ɗaya tsaya tun zamanin da mu ba mu san ruwa na ɗauke ga honho ba.
Sai da an ka kashi Jan Nasuru ya yi hushi.
Jan Nasuru.
To wai hankuri an ka bashi? Ni ba ku bashi hankuri ba. Da yake akwai manya lokacin kai ba sai ka
Ko nan ka zan ana ce kashin Nasuru ya yi muna zahi. To rashin ruwan an magana nan da ya kwaɗi.
To.
Ya ce amma ba shi kunkuwa muka mai sai.
Eh, Jan Nasuru kuma a kwashe kunkuwa a sa mata gero.
A sa mata gero.
La ilaha illallah Muhammadu. Kunkuwa wannan abin mai hitowa ga ice ginan nan ta abin nan.
Kamar gidan zago na tururuwa.
Gidan zago yawa na wanda ka yin gudan katon nan shi a kunkuwa. To shine da ana ce za su fashe kunkuwa su sa mata gero. Wato an mai da Jan Nasuru inda aka shifka an mai da shi shifka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dan Karofi na ciki ne ya kira ni. Ka san mutane wani lokaci in dai ba an taho an yi kwatta kwata ba hankalinsu ba kwanci shi kai ba. Shi dai dan ana ce ya ce Karofi ya zaka dambe, Gurama ya zaka dambe, Kulake ya wani na guda isu ya zaka dambe, duk da ka gaya min damben nan na Jos Kwata ba gaban ka an kai ba lokacin da an kashe Jaki. Amma kashin Karofi ya yi masu zahi saboda ka ce Karofi ya rinka yi ma Dan Ana ce hidima. To amma dan Karofi ya ce wai Karofi shi ya sa Shago ya mutuwa tsaye da gaske.
Inda ya mutu tsaye ba faɗi.
Ko.
Sai an faɗi amma ai kaji da an kashi Karohi Dan Ana ce da kai ne ce Karohi ya yi mana kashin Karohi ya yi mana zahi.
Ya yi mai zahi shi da kai ne ya faɗi an kashe Karofi.
Saboda wallahi Karohi mutum na gaskiya.
Mutumin kirki ne Karofi.
Mutumin kirki na.
Allahu akbar.
Ko zamanin da wallahi Karohi inda duk an ka ta damben nan in yana nan wallahi ni kaina nan. Shina ban hon guda kyauta.
Allahu akbar.
Ka ko ga hon guda ba ƙananan kuɗi na ba zamanin su Sardauna.
Kwarai da gaske.
Inda ko Sardauna su ne 100 100 na shi ka rabu hon biyar. Biyar biyar na aka ba su. 1956.
1956. Tawo. Shi kuma ɗan Kulita cewa ya asirin baba ne na ruhe. Na taho na tambaye ka damben Kulita shi ya san cewa Shago ya kashi baba ne. Amma ba a faɗi wannan tarihi ba sai da ni taho ni tambaye ka shin an kashi Kulita kace hanyar gata to na manta sunan hanyar nan ta zuwa Jos inda kace na an ka buge shi.
Jingir.
Yawwa Jingir. Jingir.
Da Jingir da Abegga na an ka koma da samu naka.
To. Ya ce shi ma ya san baba ne ba ƙaramin mutum na ba.
Ba ƙarami na ba wallahi. Ji ba sai wanda ya gawasta. Ya zan cikakken ɗan dambe. Wallahi ka taron Shago.
Tawo.
Ba yan ƙaramin ɗan dambe wallahi iyaka ta in ya tura na ɗiya mai hakan ga sai dai shi duka.
Inna lillahi.
Da hoi shi mai shi gaisuwa. Shi wuce. Amma wai ba ko a jaraba irin gaisuwan nan ta wasa ba ta ko ta ɗan dambe a gaisa da mutum ka wuce a'a. Shago ba a yi mai wannan.
Shi ba a yi mai wannan.
Sai dai in ka zo kai hakan ga to duka za ka yi.
Inna lillahi wa inna.
Babaho. Daga hannu abin da suka nuni babaho. Sai Duka, sai shi dawa.
Babaho. Sai ya dafa ka yi gaba. In ko kace damben za ka yi ka ɗauko makan rigima.
A'a,
Baba. Wani bawan Allah mun kai hira da shi Kano.
Shi ma dattijo ne, ya kalli damben kai Audu Kai Kaɗai Gayya da Shago, wanda Shago ya kashe Audu Kai Kaɗai Gayya. Amma ya ce min shi har gobe, har jibi in an ka tambaye shi ina Shago ya bugi Audu Kai Kaɗai Gayya, bai sani ba. Ya ce kuma ya ga haka nan ba so guda ba. Shi dai inda Shago, kaga ko Aminu na Dutsen ma ya faɗa min radda Shago ya bugi Ɗan Lami na Kandawa, bai ga inda ya bugai ba, an dai ji ha an ga mutum ƙasa. Mi asirin wannan abu, baba?
To, Shago don bugu ya bugi Audu Kai Kaɗai Gayya. Kuma ya faɗi.
Ya faɗi.
Ka san Gwarzo?
Eh.
To garin Gwarzo an kai damben nan.
Tau.
Kuma nan ya bugai.
Tau.
Don da ya faɗi akwai wani ƙwara wanda a Kano. Karoni aka ce mai.
Karoni.
Karoni ƙwara na.
Tau.
Wallahi shi ya taho da atanhin ne da wagan bari har an ka ba Shago kyauta. Saboda shi abin da shika dibi kashe shi. Mamaki ya don dila da aka kawo irin ta shadda ko atanwa. Shi karo shina game uku, shi ɗai shi ɗauka shi aza ga kafaɗa shi sa mai ƙwaran ga Karoni cikin shago. To kaga an ce mai ga wanda ya buge shi, shi har mamaki shi.
Wallahi dole shi mamaki, baba. Tau. To shi kuma Ɗan Lami gami an ka bugai?
Shi sadda sun ka tabo.
Don an ce sai da an ka yana bugowa ya samu Shago, ana tunanin Shago an taɓa shi.
Ai duk wanda zai dambe da Shago kowane na. Sai Shago ya baka.
Lamuni na ya bugai.
Saboda wannan abin da shika baka ka zo ka bugai. Shi a turke ne. Nan bai ƙara ba gaba, kana tasowa cafke nan ɗaya zai yi.
Nan ya ka auna irin ce bugun da zai ma.
Da ka buga, ka to bugu ne duk ya san shi kenan, hannu ne in ka taso shina riƙo ka. Da ya riƙe kafaɗarka duk inda shika so.
Ta. Ya buge ka nan zai sauke ka.
Abin da ɗaya addoka wadda ɗan ana cika faɗa mai kamar wuri in ana jin ɗan tsoro cika ka bugi kowa ga kai.
Ka bugi kowa ga kai.
Don kiɗin da shika yi mai na fashe maɗiga, fashe maɗigan nan, shi ɗaya kiɗin Shago. To da kaga ana fashe maɗiga, fashe maɗiga, ɓanna za a yi.
To. Wagga magana da zan yi ita shi a karo na ƙarshe cikin wannan shiri da za mu yin irin ta. Saboda an wuce ta, mutane ne ke mai da ita baya.
Mutane ke mai da ita.
Amma za mu ba mutane dalilai da hujjoji na cewa kar su sake yin ta. Ɗan Moyi shi ma ya ba da shaida cewa wai Shago in yayi kashi bai ba da fansa. To idan dai bai ba da fansa, bai kashe Janna Suru Jibiya kuma ya kashe shi Sakkwato.
Ƙwarai.
Bai kashe Umaru Tulku Jega kuma shi kashe shi Rara kuma ya kashe shi Birnin Kabi.
To, sannan kuma bai kashe Ɗan Duna Sakkwato kuma shi tai shi kashe shi Daura.
To, sannan bai kashe Garban Wawa cikin garin Ƙauran Namoda kuma shi tahiya samai Jibiya kuma ya sake kashe shi.
Ya koma kashe shi.
Bai kashe Cikon Dauran Jibiya kuma ya yi dambe, ya yi ta bashi dambe, ya yi ta bashi dambe.
Ya ta bashi.
Shi Garban Wawa ma ga kiyasi an ce sun yi dambe ya hi shidda ma.
Ya hi shidda.
Don duk inda ya ga Shago sai ya nemi fansa, kuma sai Shago ya bashi.
Ya bashi kuma shi buge shi.
Kuma ya buge shi. To jama'a, shi wannan lamari kawai mutane su yi hankuri da lamarin Shago, shi haka Allah yi shi.
Haka Allah ya yi.
Don wani mutum ya kira ni ya ce shi bai yadda akwai wani ɗan adam wanda za a cewa ana buge kowa shi ba a buge shi. Sai ni ce mai, to ka yi imani da Allah? Ya ce eh, ya yi imani da Allah. Ni ce ka yadda Allah shina iya yin Yin sadauki kuma ya kaddari haka nan ya yi shi, babu wanda zai iya canza?
sadauki.
To bai yiwuwa a ce. Sai ni ce to kai jahili kake, ba mu magana da kai. In dai baka yadda Allah na Allah hoi kun fa yakunu ne.
Wallahi.
Cewa ɗaya kai abu ya zamo ya zamo.
Ya zamo.
Ba irin hukuncin mutum ba ne. To saboda haka baba, mun gode da ka ba mu lokaci mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri. Dama saƙon Alhaji Baffari kawai ya kawo ni abin nan.
Na gode.
Kamar yadda na gaya mutane, waɗanda ka son mu yi hira da baba, to ya samu tambaya irin wagga ta anka da akan Kuntar da Ɗan Baja, sai a warware. Amma in don In taho ɗaya in kawo kyamara ɗaya ina yi ma baba tambayoyi waɗanda ba su dace ba, tunda ba ƙarya dai kuka so mu yi wani dai ba ban wannan.
da sauransu. Yi.
Eh, mu ba mu wannan.
Abin da za a faɗi na gaskiya ya fi.
Yahi da mu ƙirƙiri labari mu ba ku don kai nishaɗi, nishaɗin banza.
Da kaga ni ko da an kai damben Jos, inda an ka banni baya nike.
Kuma ka faɗi ba a yi gaban ka ba.
Mota lalace ta yi, ni tsaya ina gyaran ta.
To jama'a, ku huta lahiya.
Allah ya kaddara. Allah shi muna magani kuma. Kare mu da miyagun kaddarori, shi gafarta mu magabatan mu don sirrin nan da cikin Qur'ani.
Amin.
Ko da kai sako na gode, Allah shi ɗaukaka ma zuri'arka da dukiyarka.
To madalla baba.
Don yaƙin nan na Badar na farko wanda Allah ya aza musulunci bisa ga kafirci.
Gaskiya ne baba, to mun gode ƙwarai.
Amin, Allah shi kare ku ga wagga lalura.
Amin ya Allah baba, amin.
Sahiyar da an kashe manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da a cikin Qur'ani na Allah.
To amin, mun gode.
Allah shi yadda da mu.
Amin, mun gode baba. To madalla.
Haza wassalam.